To, kun ga dai ga hoto mai kyau na gaske. Shin kuna sha'awar yadda Jackie Appiah da Ramsey Nouah suke wasu wasanninsu? Shin kuna son ku zama ɗaya daga cikinsu? A cikin shirin 77% na yau ina tambayar ku, shin kuna da abin da kuke buƙata don zama babban tauraro a fim na gaba? Sunana Michael Oti. Ga wata ƙididdiga mai ban mamaki. Shin kun san cewa kaso 2 kacal cikin 100 na 'yan wasan kwaikwayo a faɗin duniya ne ke iya yin rayuwa ta hanyar wasan kwaikwayo? Harka ce mai wahalar gaske. Kafin ku shige ta, ga wasu shawarwari daga bakin ɗan wasan kwaikwayo na Kenya Justin Murichi.
Barkanku dai, sunana Pascal Tukudi, ni fitaccen ɗan wasan kwaikwayo ne, darakta kuma mawaƙi. A yau a cikin wannan fannin na tattaunawa akan titi na je wurin abokina kuma abokin wasan kwaikwayo na Justin Murichi. Abu ne mai wahalar gaske ta yadda mutane suke bansa, haka ne, don ka haɗu da mutum akan hanya sai ka ga suna kai nima a shirya mun wannan, nima ina son yin wannan harkar mai yiwuwa ma ko tunanin biyan kuɗi su ba sa yi. Wannan tsarin Shaharar abu ne mai kyau, amma akwai abubuwa da yawa tare da hakan.
Shahara.
Akwai aiki mai yawa, akwai wahalhalu da yawa, amma akwai aiki tukuru da zai taimaka maka taso a matsayinka na ɗan wasan kwaikwayo. Bari na gani, farkon shekarar ta gabata ta faro ne da wani abu ne na yi mai kyau. Bayan mun kammala fim ɗin da ake kira da Simoni, mun gabatar da shi ne a duniya sama da ƙasashe 50, mun ci lambar yabo na bukukuwan duniya, amma mun ci kyaututtuka na ƙaye ne, don haka na lashe mafi kyan jarumi na gabashin Afirka.
Ka tuna abin da kai a Kenya? Lamarin ya tashi kuma ya haɓaka.
Ku yi kawai, kada ku yi abin da ya wuce gona da iri. Ina ganin wannan shine babban kuskuren da na yi.
Na yi farin cikin kasancewa da kai a wannan shirin.
Wasan kwaikwayo na da nau'i daban-daban. Akwai masana'antar wasan kwaikwayo da masana'antar fim. Idan kuma kana son samun matsayi na sama, ku tabbatar da basira mai yawa da kuma sanayya mai kyau. Saman da nake nufi kuma ita ce ina nufi idan mutum yana son ya fara a cikin manyan fina-finai da fitattu da fuska mai kyau da za a sa a jikin fosta. Sannan kuma a samu magoya bayan da za su dinga neman rattaba hannunku. To domin farawa ga wasu manyan bayanai daga wasu manyan fina-finai a nahiyar Afirka, kamar irin Najeriya, Ghana, har ma da Kenya da kuma Afirka ta Kudu.
Shin kuna da sha'awar zama taurari a Afirka? To kuwa kun yi sa'a, masana'antar fina-finai tana ƙara haɓaka a halin yanzu. Nollywood a misali ta shahara a wannan fannin. Ita ce masana'antar fim mafi girma na biyu a duniya game da shirya fina-finai, inda kuma kiyasi ya nuna sukan samar da kuɗi kimanin biliyan 1.2 a duk shekara. Sannan kuma muna da tauraruwa mai tasowa wato Gollywood. Masana'antar fim ta Ghana na ci gaba da samun karɓuwa. A shekarar 2021 da ta gabata, gwamnati ta ƙaddamar da wani shirin bunƙasa shirya fina-finan cikin gida tare da fitar da fina-finai kusan 600 a kowace shekara. Gollywood kuma ta samar da fitattun mutane kamar Majid Michael da Jackie Appiah. Har ila yau masana'antar fina-finai ta Afirka ta Kudu na taka rawar gani a duniya. Haɓakarta a matsayin gidan samar da fasaha mai ƙarfin gaske. Bayan ƙarshen wariyar launin fata, fim ɗin Afirka ta Kudu mai suna Tsotsi ya lashe lambar yabo na musamman ta Academy da mafi kyawun fim ɗin harshen waje a shekarar 2006, wanda ke nuni ga mahimmanci da kuma ci gaba da aka samu a fannin kallo a Afirka. A ƙarshe, sinima masana'antar fina-finai ta Kenya ba ta da girman da za a yi kwatance da ita, amma duk da haka tana haɓaka. Masana'antar tana mayar da hankali ne ga dukkan nau'ikan fina-finai da kuma ƙaddamar da fina-finai cikin nasara. Kamar da fim ɗin Rafiki ya fito matsayin Cannes Film Festival, wadda 'yar wasan kwaikwayon Kenya Lupita Nyong'o da aka fi sani da lashe lambar yabo ta Oscar ta yi shi cikin shekaru 12 da ta yi, ba wai ta zama fitacciya ba ne a duniya, amma ta shahara sosai. Menene abin da ku fi so a sinimar Afirka?
Da gaske ne mutane da yawa suna sha'awar samun shahara sosai. Sai dai masana'antar ta wuce batun 'yan wasa kaɗai. Akwai tawaga guda ta masu tallafawa jaruman wasa da kuma masu fasahar da ke bayan fage domin sanya fim mai kyau. Saboda haka yayin da kuke jiran hutunku, zai iya yiwuwa ya fi kyau kuma ku yi amfani da koyo da samun sauti ko aiki na kyamara. Ku kalli Hakim Onilibo, ƙwararren mai kwalliya na musamman ɗan Najeriya wanda aka fi sani aka kuma nema a cikin Nollywood.
Wannan shine Jagun Jaguna, fim ɗin Yarbawa na yaƙi da mulki da kuma soyayya.
Wanda jarumin Nollywood mai shirya fina-finai Femi Adebayo, wanda ya shirya fim ɗin da aka shirya don Netflix. Femi yana da manyan ma'aikata da 'yan wasa, mutum ne da yake shirya tarwatsa ko wata gagarumar fashewar nakiya da yaƙi da kuma fitar da jini. Wannan mutum Hakim Onilobo ko kuma Hakim Effect, mai yin kwalliya ta musamman kuma ɗaya daga cikin fitattu a Nollywood.
Wato yawancin abubuwan da kuke gani a ciki watakila na fashewa ne ko dabaru ne na faɗa da kayayyakin wasa da muke na musamman. Ya zama dole mu sa jini ya fantsama, ya zama dole mu sanya abubuwa su kasance kaso 90 ko kaso 95 a aikace a wurin shirya fina-finai.
Wuraren harbi na ƙarya, fashewar wani abu na ƙarya, faɗan harbe-harbe na ƙarya, fashewar wani abu da kuma mu'amala da sinadari na iya haifarwa ko kuma lalata shirin. Hakim, wanda ya ƙwarance akan ainihin abin da ake buƙata saboda ɗan gajeren abin da za a gani da gaske, ya lashe lambobin yabo da yawa. Hakanan Femi Adebayo, wanda shine musabbabin shirin Jagun Jagun, ya yi mamakin aikin Hakim.
Hakim shi na musamman ne. Na kira shi da haziki. Abin da kawai kuke buƙatar yi shi ne, ina nufin ku ba shi labarin fim ɗin kawai. Ina ganin sai zai na maka irin hoton da kake son fitowa da shi a cikin kanka, tare da baka shi a zahiri kai tsaye daidai da abin da kake da shi a cikin ranka. Don haka inda Hakim ne za ka same shi ƙarshe, ina nufin ainihin hoton naka.
Fim ɗin Jagun Jagun shine zakaran gwajin dafin Hakim. A baya ya yi suna da fina-finai kamar Black Book da kuma Anikulapo.
Fim ɗin da na ɗauka tare da Adebayo, wanda shine Jagun Jagun, ya koya min babban darasi da kuma tsarin koyo. To saboda labarin da manufar da kuma tawagar duk sun bambanta matuƙa, don haka yake da gajiyarwa sama da dukkanin shirye-shiryen da nake yi.
Hakim Onilobo yana kai makura a harkar fina-finan Afirka kuma yana da tarin kayayyakin kwalliya a kowane irin aiki. Godiya mai yawa ga matarsa, Elki Osege Onilobo, tun asali 'yar cikin tawagarsa ce, sai dai ita kaɗai ce cikin tawagar tasa da ta dage kuma a ƙarshe take taimaka mishi wajen gina kasuwancinsa.
Wato kirana tana cewa a mu ɗauka duk waɗancan shekaru da muka ɓata tare da waɗancan mutanen sun riga sun wuce, don haka mu fara daga farko. Sai na ce a'a, ba zai yiwu ba mu fara harkar nan mu bi kacal. Muna da mutane kamar 10 a baya sun tafi, wanda ya sa hakan ta sake cewa da ni saboda haka mu fara tun daga farko. Nancy ta ce ba za mu yi aiki da kayayyakin gida da muke amfani da su ba, dole ne mu fara neman kayayyakin aiki na waje. To da haka muka fara.
Muna aiki kamar abokai, kamar abokan hulɗa. Ba ma aiki a matsayin miji da mata idan muna maganar ayyukanmu. Muna ƙoƙarin mu zo da kyawawan ayyuka a dukkanin bidiyoyinmu da kuke gani.
Soyayyar Hakim ga Nollywood da duk wani aiki na wasan kwaikwayo babu gardama a kai. Sai dai ya san cewa duk kayan kwalliya a Nollywood na ƙirar hannu ne kuma babu inganci. Har yanzu akwai gasa mai girma da sauran fina-finan ƙasashen waje.
Abin da ya ja hankali na na shiga cikin harkar kwalliya shine don na cike giɓin da ke tsakanin yammacin duniya a game da kwalliya ta musamman a Afirka.
Har ila yau, Jagun Jagun shine zakaran gwajin Hakim. Amma kamar yadda shi da tawagarsa suka tsara fim ɗinsu na gaba, abu ɗaya a bayyane ke: suna ɗaukar martabar kwalliya na musamman zuwa wani sabon mataki.
Ɗaya daga cikin babban darasin da na koya a labarin Hakim shine mahimmancin juriya. Da kuma kowa ko da a ce ya yi watsi da kai, to kai ba za ka yi watsi da naka burin ba. Wannan sifar ta bayyana ne a jikin jaruminmu na gaba, wato ɗan Ghana. Jeffrey Noti ya samu nasara wurin sana'arsa ta wasan kwaikwayo bayan 'yan shekaru kuma ya faɗi ƙasa. A maimakon ya daina, sai yanke shawarar ya sake ci gaba da yi. A wannan yanayin sai ya ɗauki matsayin ɗan wasan kwaikwayo, mai shiryawa da kuma darakta. A taƙaice dai, Jeffrey yana da jajircewa. Hakan ya sa abokin aiki na Samson Adeleke ya gana da shi a cikin fanninmu na Hustles. Bar mu gani.
Shi ne za ki tsaya a nan kina cewa Buktos gidan shirme ne? Buktos shi ne rayuwa.
Barka da zuwa wani sabon shiri mai ƙayatarwa mai suna My Hustle. Shirin da ke nutsawa can cikin duniyar ɗaiɗaikun mutane masu ƙwazon aiki. Sannan kuma baƙonmu na yau wani babban jarumi ne a talabijin ɗinmu. Don haka a gaskiya na ji daɗi sosai da wannan shirin. Yanzu da muke magana da ku ina gidan Jeff.
Yaya ne?
Ye, kai mai gida da kansa.
Maraba da zuwa. Ya abubuwan ne?
Kalau kai.
Sanda zuwa.
Gaskiya gidanka ya yi kyau sosai.
Na gode, na gode, ɗan ƙaramin masauki na dai.
Kai, wannan ba ƙaramin masauki ba ne, babba ne.
Haka ne ko?
To ba tare da ɓata lokaci ba, na zo ne don na fahimci yadda kake aikinka. Shin kana ganin abu ne da zan iya kwatantawa?
Eh, to bari mu gani, bari mu gani, ka san dai mutane suna da tasu baiwar. Eh, akwai masu ƙwazon aiki, ina da tabbacin cewa za ka iya koyar komai. Ƙwazon aiki ya fi baiwa ai ɗan uwa, zan baka wannan damar.
Zan yi matuƙar so na ganka a gurin da kuke shirye-shirye idan har zaka bani wannan damar. Gaskiya zan ji daɗi sosai, zan zo wajen na ga abubuwan yadda kuke komai da komai, ka ji ko?
Ai na gaya ma zan baka wannan damar.
Ani na shirya, koyaushe ina tare da kai mutumina.
Mu tafi, mu tafi,
Mu tafi gurin shirin mu ga yadda abubuwa suke faruwa.
To, kamar yadda nake faɗa, a nan inda abubuwa suke faruwa, da zarar na fara wasa, nakan canzawa zuwa wani mutum na daban. Ni zaki ne. A yau muna da wasan Dragon, ɗaya daga cikin wasan da nake tsananin ƙauna a cikin raina wanda yake jan hankali a ƙasar Ghana. Na je asibiti sun ce wai jini na ya dunkule a cikin jijiyoyina daga ciki. Abubuwan alajabi suna faruwa ne da sunan Ubangiji. Dragon shi wani ɗan wasa ne, kamar yadda na faɗa a baya, ɗan shaye-shaye ne sosai. Don haka ni nake yin kwalliyar ma da kaina. To za ka gani na yi wa labbana da idanuwa na kwalliya da kuma wannan kuma tutar Amurka ce. Ina nufin Dragon yana da wani buri, burin fita ƙasar waje. Don haka koyaushe yana sanye da shi. Amma na lura da wani abu, mutum baya son zaman lafiya. Ka ga mutanen da ke kiran a yi zaman lafiya a faɗin duniya, su ne ƙasashen da suke ƙera makamai.
Ku kalli irin wani abu. New Media sun mayar da komai cikin sauƙi. Dragon, Jeff Netri yana ba da umarni, marubuci ne, kuma yana wa jarumai kwalliya.
Ji irin yadda kake tunani fa.
Oh, ni fa irin tunanin da nake yi ko, kana iya zama mai basira.
Kai mutum ne mai tunani na daban.
Eh, ina Linda take? Yau ta ce idan zaka kira sunanta ka hada da ma.
Malinda.
Mun ci kwalliya mun je Kumasi, ba mu zame ko'ina ba sai Linda McDo. Linda Do. Shikenan an kammala yayi.
Tsawon wani lokaci kake ɗauka kafin ka fita daga ɗabi'ar?
Har na fita.
Da gaske?
Eh, na fita, na fita.
Ka nutsu sosai?
Eh, a nutsa nake, a nutsa nake sosai yanzu. Na fita daga ciki.
Da kyau, da kyau. Yauwa, yanzu me rage?
Eh, tun da na samu nutsuwa yanzu, sai mu samu wani wurin na daban kawai. Ina nufin Eh, mu je mu shiga cikin wasan fina-finai da sauransu.
Mu ɗan tattauna ko? Eh, babu damuwa, babu damuwa.
Ya kaga wasan? Ka ji daɗinsa kuwa?
Kai babban abin yabawa.
Ka cancanci abin sha, mu tafi.
A to har yanzu ina son na ɗan mayar da kai baya kaɗan. Lokacin da ka fara sana'ar ka, na san baka yi girma kamar yanzu ba. Ya abin yake a lokacin da kake faɗi tashi, kamar lokacin da ka yi fim ɗinka na farko, baka yi nasara ba, kuma da ya fito ma baka san ya fito ba da sauransu. To wanne irin ƙalubale ka fuskanta a wannan lokacin na zama babban jarumi? Faɗa min.
Gaskiya akwai damuwa. Akwai gagarumar damuwa da kuma ƙalubale.
Shin ko za ka iya min bayani akan wani abu ko kuma wani abu da za ka iya tunowa?
To, saboda wasu lokuta da dama nakan kasance cikin damuwa. Wannan tattaunawa tana da matuƙar muhimmanci a gurina. Na kasance cikin damuwa saboda masana'antar nan ta ɗanɗana min wani abu. Don haka na ɗanɗana fim ɗaya zuwa biyu. Daga nan ban samu wani ci gaba ba. Sai nake cewa me yake faruwa? Babu batun samun kuɗi ko kuma shahara. Game da yin aikin ne, dole na yi wasan kwaikwayo, ya zama dole na bayyana irin baiwar da Allah ya bani. Daga nan sai na fara samar da labarin fim.
Babu zato, babu tsammani sai ka zama furodusa, marubucin fim, ɗan wasan kwaikwayo.
Gaba ɗaya.
Amma kuma ya aka yi ka gano wannan ɗin gaba ɗaya?
Duka na haɗa su. Rashin kuɗi. Na ce, idan kana rashin wani abu, yana fito da basirar da kake da ita. In hankalin mu a kwance yake, hakan yana ɗauke basirar da muke da ita. Rashin kuɗi ba zai bar ni na je na biya wani ya rubuta min ba. Ya zama dole na rubuta da kaina.
Sai a wannan matakin ne ka gane cewa tabbas eh kana yin abin da ya dace.
A lokacin da na fara mutane ba su fahimta ba. Amma yanzu suna bibiyar shafi na, suna cewa suna ganin abin da nake a fim, sai faman tsokaci suke yi a shafuka na. Yawwa.
Kasancewar ka babban jarumi, me hakan yake nufi a gare ka?
Yana nufin mai kyau, yana nufin mara kyau, yana nufin illa. Kai ne idanun kowa da kowa. Ana kallon duk wani motsinka, ana jin duk wani labarinka. Mutane na bibiyar ka, ba ko ina ne nake zuwa na samu kwanciyar hankali ba.
Ɗan uwa, mutane suna son ka, mutane suna son su ga bayan ka. Kaga a can baya mu a nan Afirka, wannan batun sihiri da tsafi da sauransu wani yake sanyi, dole sai ya shiga ɗakinka ko an ɗauki hotonka an kai wajen boka da sauransu. Amma yanzu ni idan kana son hotona kana iya samun bidiyo na ma. Babu sauƙi ɗan uwa, yana iya shafar dangantakarka, ya shafi danginka, haka kuma yana zuwa da faɗi tashi da wahala. Don haka da zarar kana samun ci gaba, kana iya yin abin kirki a matsayinka na ɗan wasan kwaikwayo, ya zama dole ka gudanar da rayuwarka da kyau a matsayinka na jarumi.
Haka ne, na tabbata ka samu nasarori da yawa a sana'arka da ka zaɓa. A ƙarshe, ina so ne maka tambaya. Wata shawara ce kake ganin za ka ba matasan wannan zamanin?
Duk abin da kuke son yi in dai mai kyau ne, alheri ne, ku fara shi yanzu. Ku fara shi daga yadda kuke, ku fara shi da abin da kuke da shi.
To, bari na turo shi gare ku. Yaushe ne za ku fara aikinku na gaba? Mun gode sosai da jimirin kallon shirin DW na 77%.
Shin ko kun san cewa mutane suna jin rauni ko kuma su rasa rayukansu yayin da ake shirya fina-finai? Sai dai abin takaicin shine ganin yadda 'yan wasan kwaikwayo da masu wasan kasada suke wuce gona da iri wanda ke haifar da hatsari. Rashin da aka yi na hatsarin da aka yi na ɗan wasan kwaikwayo na Najeriya, Junior Pope, ya nuna rashin ƙa'idojin kare lafiya a masana'antar fina-finai.
Nollywood masana'antar fina-finan Najeriya ce wadda ta mamaye duniya a matsayin matattarar nishaɗi. Ta samar da ayyukan yi ga dubbai zuwa miliyoyi, sannan kuma ta bunƙasa harkokin sinima ta Afirka a duniya. Sai dai Nollywood kwandala ce mai fuskoki biyu. Nollywood ta gamu da bala'i a kwana-kwanan nan, bayan nan kuma shine fitaccen jarumin nan wato Junior Pope tare da wasu mutane huɗu da suka mutu a hatsarin jirgin ruwa yayin da suke ɗaukar shirin fim. Tun bayan afkuwar lamarin, tambayar da kowa ke yi ita ce za a iya kaucewa hakan? Ganin cewa a faifan bidiyon Junior Pope ɗin tare da wasu mutane ya nuna cewa ba sa sanye da rigar kariya.
Wato tun kafin ku fara shirye-shiryen ku, lokacin da kuke rubuta wasan kwaikwayo da fitar da 'yan wasan da kuke tsare-tsaren ɗaukar shirin a ƙayyade, abu na gaba da za a yi la'akari da shi shine meye dalilin su na game su wuri ɗaya tare da meye zai baiwa jaruman naku kariya.
A nawa ganin kowa yana da hannu wajen samun kariya. Kariya ba aikin ɓangare ɗaya ba ne kawai.
Ya kamata gwamnati da hukumar gudanarwa su tabbatar da cewa suna da duk abin da jarumai suke da buƙata wajen samun kariya.
Ƙungiyar jaruman fina-finai ta dakatar da shirin fim ɗin, ta kuma haramta wa mai shiryawa da ke da alhakin aikin yin sana'ar. Ƙungiyar jaruman fim ɗin ta kaddamar da bincike.
Idan gwamnati za ta kula da kyau ba tare da la'akari da kowaye kai ba, kin gane? Kin fahimta? Ba zai yiwu ba mutum ya hau jirgi bayan ya yi tafiya daga wannan unguwa zuwa wancan unguwa a kan ruwan Najeriya ba tare da sanya riga kariya ba.
Masana'antar fim babbar kasuwa ce. A shekarar da ta gabata ne katafaren kamfanin Netflix ya bayar da rahoton sama da biliyan 14 na ribar da ya samu. Saboda babban kasafin kuɗin da suke da shi, za su iya samun sama da fitattun jarumai waɗanda suke amfani da na'urori na zamani waɗanda za su iya nuna dinosaur a raye. Amma idan kuna sha'awar haka, kuna da basira, sai dai kuma ba ku da kuɗi, to kar ku fita da rai. Waɗanda suka ƙirƙiri shirye-shiryen nan na Jagaba na Najeriya na yanar gizo sun kasance cikin wannan yanayin, kuma ga yadda suka fara da yadda suka mayar da mafarkin ya zama gaske.
A cikin duniyar YouTube, inda manyan kasafin kuɗi suke cinye wasan, wata tawagar matasa masu ƙirƙira daga Fatakwal ta Najeriya sun sauya tsarin dokoki, ko da da ɗan ƙaramin kasafi ne da bai taka kara ya karya ba. Ga wasu 'yan uwa biyu wato Richard da Miracle Nakata, wanda suka mayar da abin da suke sha'awa zuwa shiri mai dogon zango a yanar gizo na YouTube mai suna Jagaban.
Da muka ce bari mu fitar da sunan babban jarumin, to sai ya ƙoƙarin haɗa kalmomi, sai ya furta Jagaban, babu wanda ya fi shi, sai na ce mi wannan.
Jagaban harshen Yarbanci ne kuma abu ne da ya danganci ƙaƙƙarfan mutum kuma jagoran yaƙi.
Mun faro wannan abun ne tun daga wasan kwaikwayo na coci, muna wasa ne kuma na fahimci cewa za mu iya yin wasan a talabijin mu shirya fim. Saboda haka sai muka samu wayoyi muka je YouTube muka kalli yadda ake koyarwa, a nan na fara koyon tace hoto.
To ba mu da kayan aiki yanzu, dole ne mu ɗauko kayan haya.
Kuɗin farko da muka fara samu, sai muka yanke shawara mu ɗauko kayan aiki da su.
Wannan Canon M50 ce, muna da waɗannan guda biyu kuma muna amfani da su ne domin mu samu sauƙin samun hotuna biyu a lokaci guda. Ba mu da ƙarin lens, wannan 15 ne zuwa 45. Abin da muke yi kawai sai mu zuƙo hoton mu yi ta kurkusa. Babu wani abu na musamman, sannan kuma muna amfani da na'urar zoom ne saboda ingancin sauti. A fara!
Kai, ka bani wuri zan wuce.
Babu inda za ka je, ina za ka je?
Na ce ka bani wuri in wuce ko?
Na ce babu inda za ka je.
To kai waye?
Tafiyarsu ba mai sauƙi ba ce. Daga matsanancin rashin kuɗi zuwa cikas na na'ura, sun fuskance su duka. Sai dai kowane ƙalubale da suka fuskanta suna samun ƙarfin gwiwar da za su sake farfadowa su ɗauki darasi da ci gaba.
Mun ɗauki wannan shirin kusan shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce, sai muka rasa su duka. Muna son ɗora su a yanar gizo amma fayil ɗin duka su ya ɓata. Da na dawo kuma sai na tarar kwamfuta ta ta lalace. Ha, sai na ce ya zami. Ba na son na sanar da mutane saboda ba ƙaramin aiki muka yi a ciki ba. Sai na ce shikenan, mu je kawai mu ɗauki wasu ayyukan daban. To lokacin da suka ce a fara fim ɗin sai na ce na tuno wani fim da na taɓa yi wani lokaci, bari mu ɗau Jagaban sai mu sake yin sa. Sai muka sake rasa shi.
Idan baka ji an ce kwamfuta ta lalace ba, to ƙwarai zaka ji an ce flash ya ɓata. Idan baka ji an ce flash ya ɓata ba, to ƙwarai zaka ji an ce wani ɗan wasan namu baya nan.
To sai na wata dabara, mai yiwuwa suna kallo za su gane. Abin da na yi shine sai na zo na ce wancan bai kyau ba, don haka mu sake ɗauka.
Egbin na ta wegbe gbabere tebere kpọ kibere biri si gbọ wo dọgọ sọ tata yo Yesu fọn weto bike gbọngọ fia ma fia ma tebe ibe no ibe mo ne kan kpọ edo kpọ dọ dọ ti kpọ.
'Yan wasan, ina ganin yawancin mutane ba su san cewa maganganun da suke yi da kansu suke rubutawa ba. Sai su je su kirkiro abubuwan shirme da zai nishaɗantar da masu kallo. Yawancin lokuta ma ba su da wata ma'ana. A misali, bari ku gani, Baby Bullet, Baby Bullet. Akwai wani abu da yake faɗa, faɗe shi.
To me kake so in faɗa? To me kake so in ce?
For the street of intelligence, in that same class of ruggedity, where you and me and you Pokide, the principal for me, based on my 99 intelligence, see am na. Carry the monitor lizard wey be this thing, put am for my back, tell me Baby Bullet, say your what if that? That is to show you say even for the class of bad boys, I still be monitor.
Ina son yin magana. Ina son yin magana a aikace. Wannan shine dalilin da yasa suka bani matsayin Baby Bullet. Da zarar an yi mun bayanin matsayina, sai kawai ya shige ni.
Ba mu aiki da rubutaccen labari. Muna aiki ne da abin da muka kirkira da kirkirarriyar magana. Kai za ka kirkiro maganarka da kanka. Ka fahimce ni? To, a haka muka yi ta yin wannan aikin tun asalin fara wannan shirin na Holy Ghost, ba mu taɓa yin aiki da rubutu ba. Idan har mutum ya saurari maganganun fim ɗinmu na Jagaban, za ku fahimci cewa irin turancin da aka saba ji ba irinsa ba ne.
Wait for them, eh? Go give them the pressure. I will give them the pressure. They confirm say na Bakiriri.
Normal.
Krakrama.
Normal.
Bukuma.
Normal.
Abonima.
Normal.
Nufinmu shine mu sayar da shi a kasuwa, saboda haka bayan fim ɗinmu na farko mun kai shi kasuwa amma sai ba a siya ba. Muka sake gwadawa, muka sake gwadawa kuma bai yiwu ba. Ba za mu ci gaba da saka kuɗi kuma muna dawa gida muna kalla mu kaɗai ba. Mahaifiyata ta zuba kuɗi mai yawa a wannan aikin.
Ni irin mahaifiyan nan ce wanda ni da mijina, wanda idan yaro ya ce yana son abu, to muna ba shi goyon baya. Ba saboda kuɗi ba. Don dai kawai mu saka su farin ciki. Don dai mu ɗebe musu kewa. Sai su ce, mama kar ki damu, kuɗinki zai dawo. Dole ne na tafi ƙauye, na sayar da gona ta guda ɗaya, sannan na ba su kuɗin.
To na biya makudan kuɗi don buɗe shafinmu na farko na YouTube, wato wannan. To mutumin ya karɓi kuɗinmu ya buɗe mana shi, sai dai mun ɗora fim kuma amma mutum biyu ne suka kalla.
Zan aikinsu ya biya. Abin da aka fara a zaman sha'awa cikin lokutan wahala yanzu shine mai nasara a YouTube. Jagaban ba iya kuɓuta kawai yayi ba, ya samu haɓaka, ya sanya masu kallo a duniya cikin nishaɗi.
Mun samu sauyi a tashar mu, wato tashar mu ta Holy Ghost Concept, cikin shekara ta 2021 bayan COVID. A lokacin ba ma samun masu kallo, ba mu taɓa samun mutane sun ziyarci tashar mu ba. Wasu lokutan har faɗa nake da yayana, na tambaye shi me yasa mutane ba sa kallon tashar mu a YouTube.
Ina son mu samu akalla mabiya 1000. Ban taɓa tsammanin za mu samu mabiya miliyan 1 a rayuwa ba, amma yanzu muna da mabiya a ɗaya daga cikin bidiyon miliyan 2.6.
Wannan shine abin da YouTube ta ba mu saboda muna da mabiya 100,000. Sunana Jagaban, wannan ita ce tawagar Jagaban!
Abin da ban sha'awa duk da ganin cewa sun sha fama da ƙarancin kuɗi, amma duk da haka ƙwazonsu na aikinsu ya tabbata. Ta wannan shirin ina fata mun fahimci abubuwan da ake buƙata don zama jarumin fim. Kun ji daɗin wannan shirin? To na tabbata za ku so sauran shirye-shiryen namu. Ku neme mu a shafinmu na sada zumunta. Muna nan a kan 77% a kan YouTube, Instagram da kuma TikTok. Yanzu zan bar ku tare da waƙar nan ta P Square. Sun yi wa waƙar lakabin Jaye. A sha daɗi lafiya, sai zuwa wani lokacin. Mun gode da kallon mu.
Jeko shama sọ̀rọ̀, Jeko shama sọ̀rọ̀, hey. Shebi na dem get.